Zuciyar jama'a.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin nan namu mai taken Zuciyar Jama'a, wanda Bilas TV Show suke kawo muku. A yau mun yi babban kamu inda muka samu wani daga cikin mawaƙa kuma marubuta a wannan harka ta waƙoƙin Hausa. A yau muna tare da Banish Haula. A bisa al'adar shirin, za mu so mu ji ɗan kaɗan daga cikin taƙaitaccen tarihin rayuwarka.
Ni dai sunana Awaisu Abdullahi, an haife ni a Dawakin Dakata. Na yi primary school a Dawakin Dakata, na secondary school kuma a Tudun Murtala Junior Secondary School, sannan kuma na ƙarasa still dai a Dakata Kawaji. Wannan shi ne.
Banish, da farko ina so in ji a wani shekara ka fara waƙa?
Eh, na fara sabgogin waƙa gaskiya tun wajen 2008 to 10. Amma ina da sha'awar yin harkokin waƙa tun ina primary school wannan lokaci. To, daga meme dai na fara koyon aikin studio ne kafin daga bisani na fara waƙa. Wajen 2008 to 10 ne haka.
A me ya ja hankalinka har ka fara harkar waƙa?
Eh, tun daga yarinta gaskiya ina da ra'ayin abin. Ina da ra'ayin abin sosai, sannan daɗin daɗawa kuma dalilin muna kusa da studio, sannan akwai abokina da shi ya riga na harkar waƙa, dalilin sai ja ni na fara harkar waƙa, ina raka shi studio, wannan abun sai ƙara ƙarfafawa sai na shiga cikin harkar.
Wato Banish, bayan ka fara harkar waƙa kuma lokaci ɗaya sai aka ɗan ga kamar ka ja baya da waƙar, kuma sai kuma kawai sai ka dawo a marubucin waƙa. So ko za ka iya faɗa mana asali mai dalilin da ya sa ka daga wancan mataki ka dawo wannan mataki?
Eh, haka ne. Yanzu na ɗan yi sanyi akan baya a harkar waƙoƙi, amma ba wai na daina ba ne. Na ɗan mayar da hankali yanzu akan rubutun waƙa. Saboda na yi waƙoƙi a baya da yawa. To ga sabgogin rayuwa, uzurrurruka, wani abun ba zai yi lokaci, wani abun sai ka haɗa da wani abun za ka iya cimma wani abun. Ina da burin waƙa ne a zuciyata sosai, ko ba a kaina ba ko akan waɗanda nake tare da su. Akwai abin da nake so mu cimma akan waƙa. Abin da ya ƙara ƙarfafa min gwiwa na mayar da hankali kan rubutun waƙa yanzu. Wannan shi ne.
Gaskiya. To ko za mu iya ji kamar wace waƙa da wace waƙa ka rubuta? Don a cikin waƙoƙin da ka rubuta, hakika waƙoƙi ne waɗanda mafi akasari in dai ka rubuta waƙa, Allah yakan yi musu laɗafi, kaga sun samu ɗaukaka, sun samu wannan da sauransu. Amma wace waƙa da wace waƙa ka rubuta? Za ka iya faɗa mana kaɗan daga cikin waƙoƙin da ka rubuta da waɗanda suka samu ɗaukaka har ma da wanda ba su samu ɗaukaka ba, amma ya zamto kai ka rubuta su?
Gaskiya akwai waƙoƙi da yawa, akwai kuma artist da yawa. Wani ma ba za ka iya tunawa ba saboda abubuwan da yawa. Abu ne na shekara, daga fara rubutun waƙa ma abu ne ka dawo kamar shekara 10 haka. To da yawa. Akwai waƙoƙi, zan iya kiran sunan waƙoƙin ko kuma sunan mawaƙan?
Duka ma mana, da waƙa da mawaƙin ai duk daidai ne ai. Kai ka rubuta waƙa kaza wanda mawaƙi kaza ya yi, kai ka aka misali.
To, kama daga kan waƙoƙin nanaye, wasu ma gaskiya ba zan iya kawo su ba, amma dai akalla na rubuta waƙa sama da guda 50 wanda ni na rubuta su, waƙoƙina ne complete, na yi su na bayar da su zuwa yanzu. Amma yanzu tun kafin zuwan TikTok, tunda sai yanzu abubuwan mutane suka yi fuskanta abubuwan sosai dalilin TikTok. To tun kafin zuwan TikTok na yi waƙoƙi da yawa, kama da kan waƙoƙin soyayya, wasu na siyasa, wasu irin haka. Amma yanzu dai ina rubutun upcoming masu tasowa, kamar na fi mai da hankali akan haka. Masu yin pattern ɗin irin waƙoƙin da nake so, kamar waƙoƙi na kai saƙo, Waƙoƙi wanda suka yi daidai da al'adar Hausawa, wanda ba su saba shari'a addinin Musulunci ba.
Kamar a upcoming artist da kamar wa da wa da wa da wa kake rubutawa?
A yanzu dai artist ɗin da nake rubuta musu waƙa a hannuna sun kai mutum biyar ko shida wanda ni ne marubucin su. Cikin su har da wanda yanzu in ka faɗa an san su sosai, masha Allah, daga ƙananan zuwa manya. Akwai Dovilman, akwai wani waƙansa Nasara. Akwai wani Aliyu Alala, shi ma akwai waƙoƙinsa, ni nake mai rubutu. Akwai Easy Boy, Easy Boy yaron Hausa. Akwai Fato Moni Fad Babba. Akwai Cincin Boy.
Babba mai comedy kenan.
Eh, akwai Cincin Boy da wasu sauran ma da yawa. Akwai Bilal Bila, dan shi ne ma wanda na fi wa rubutun waƙa gaskiya.
To, ko za mu je kaɗan daga cikin sunan waƙoƙin da ka
Akwai kamar yadda na ce ma, akwai Doubleman, akwai waƙarsa Nasara. Akwai Aliyu Alala, akwai waƙarsa Gwaji, sunan waƙan Gwaji. Fato Moni akwai waƙarsa Rana Ba Ta Ƙarya. Cincin Boy akwai waƙarsa Sanda Na Soma. Akwai Kadara. Akwai Bilal, akwai waƙarsa ta Nema. Waƙansa shine waƙansa na farko da ya fito da shi mutane suka san shi a mawaƙi, ni na rubuta ta. Akwai waƙarsa Sele, ni na rubuta ta. Akwai waƙarsa Sutura, ta ma ni na rubuta ta. Akwai Mindem, amma an canza mata suna ta koma Dangote, ita ma ni na rubuta ta. Akwai waƙansa wanda suka shi da ɗan ƙarama jiya, Kuɗi Nemi Kuɗi, wannan ita ma ni na rubuta ta. Da akwai sauran artist da yawa. Akwai waƙan Alamin Mai Doki, wani Rayuwa, ita ma ni na rubuta ta. Akwai wasu ma wanda ba zan iya tunawa gaskiya, amma dai wannan su ne manyan waƙoƙi da nake ji da su har raina. Wannan su ne gaskiya.
To bani a sakamakon kana waƙa sai kuma ka ɗan ja da baya da harkar waƙa, ka koma kana rubuce-rubuce, kuma musamman a wannan yanayi da muke ciki na sabuwar duniya da sabuwar ɗaukaka, kai marubuci ne kawai. Shin kuna iya rubuta agreement ne da kai da waɗanda kake yi wa rubutun waƙa, ko kuma kawai shaci faɗi kawai ake yi da Hausa Hausa?
Gaskiya ba mu taɓa yin agreement da wani ba, ko akan kaza zan yi ma waƙa, idan waƙa ka ta yi kaza za mu yi kaza. Ba mu taɓa yi ba, saboda ni abin da na yarda da shi, in dai za ka zo guri na, za ka iya neman alfarma in yi ma abu, nake jin zan iya yi ma. Na yarda da in dai na taimake ka, ina kyautata kowa zaton cewa daga baya ba za ka kware min baya ba. Kamar ni a kaina, duk wanda ya min rana, duk kankanta ta, zan yi ƙoƙari in rama. To haka nake kyautata kowa zato. To ka san ɗan adam, daga baya kuma wannan zaka ga yayi ma daidai, wannan za ga dole wani zaka kasa gane ko shi me yake nufi da kai.
Amma bani, yaya za a yi a ce, ni na yi tsammani ba wani abu ba ne na taimakekeniya, business ne wannan abu, saboda shi duk mawaƙin da ka rubuta waƙa, shi fa waƙar yana amfani da ita ne ya nemi kuɗi da suna da duk wani ɗaukaka da ma tunanin mai tunani baya tunanowa. To ya za a yi a ce kana irin wannan shahararren al'amari, kuma a ce kuma babu wani rubutu a tsakaninku, ko kuma in ce baka da ma cikakken farashi akan waƙar da za ka rubuta?
Eh, wannan gaskiya ne. Waƙa business ce, waƙa business ce. Duba da yanzu ka koma shekara 10 baya a waƙa, yanzu an samu canjin abubuwa da yawa.
Sosai.
In ka koma shekara 10 a baya a waƙa a society Arewa, mu Hausawa da muka taso iya mu yan gargajiya, waƙa kamar zunubi ce. Da an kai waƙa ma za ka ganin kamar kayi laifi ko me.
Gaskiya ne.
Abin da ya ƙarfafa mun gwiwa na mai da hankali akan rubuta waƙa, kamar in taimaki mutane su yi waƙa, su samu aiki mai kyau. Ina da kyautata zaton cewa tafiyar mutum biyu ta fita mutum ɗaya. Mu zo mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ne, ga abin da zan iya yi, kai ga abin da za ka iya yi, wannan ga abin da zai iya yi, mu tura mu je. Idan ɗaya ya je, ina da kyautata zaton dukan mu za mu je, akan a ce za mu iya tafiya gaba ɗaya mu ƙasa. Da wannan kyakkyawan yaƙinin na fara rubutun waƙa, na mai da hankali, saboda sanda na fara rubutun waƙa na bayar da manyan waƙoƙin da yanzu an san su, sun yi trending duka. Waƙoƙin sun haura, ko ta haura using san 400,000 ma. Abin da ya sa na bayar da su, ba wai dan ba zan iya yi ba, zan iya yin su fiye da yadda aka yi su, amma me na yadda cewa Sai ka taimaki wani, kai ma za ka iya samun taimako ta wani gurin. Na yarda da ni abin kaza baiwa na Allah ya ban shi, kuma wannan nasa kaza ne. Me yi da kyakkyawan yakinin cewa ni na taimake ka, ni ma wataran wani zai taimake ni wanda ban taimaka ba, amma kai ina da kyakkyawan yakinin cewa ba za ka kware min baya daga baya ba. Wannan abin ne ja hankali na.
A masu kallon mu, bara mu tafi hutun takaitaccen lokaci, sannan kuma sai mu dawo mu daura daga inda muka tsaya. A masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. A ba ni shiga ka a taƙaice dai, yanzu kana so ka ce kai duk waƙa da kake rubutawa babu wani rubutu a kanta ita karan kanta, kuma baka da wani takamaiman farashi da ake biyan ka ko wani makamancin su, kana kawai kana yin harkar ne kara zuba kawai?
Eh to, gaskiya kusan haka, saboda duka wanda na ba waƙa mutane ne wanda mun zauna da su, mun yi mu'amala mai kyau da su, ko irin yadda ake zama mutum kaga, saboda dan adam zahirin mutum zai iya gani, ba za ka iya ganin me a cikin zuciyar mutum ba. Wannan ne yake jan hankali na. To daga baya akwai wanda a cikin wannan wanda na rubuta waƙa, ko wanda na more su, sun mora mun sosai, wanda tsakanina da su dai sai godiya, wanda su na yi musu waƙa, amma su mun yi kamar misali kaza za ka bani, yanda dai shi mutum ba zai gudu bai ce kowa na baya son yi min abu ne shi yasa ce kaza zai zan bashi ya yi min. Akwai wanda na karɓi kuɗi a gurin su na rubuta musu waƙa.
To bani shi misali, sai aka gama waƙa a wannan harkar da kake yin waƙar a kara zuba kawai, misali an gama waƙa, sai ni na yi waƙa, na je na hau kanta na rera ta, ta tafi daidai. Ta yi ma lokacin da zan rera ma maybe kana kusa da ni, saboda kai ne marubucin waƙar da sauransu.
Duk waƙoƙin da nake bayarwa, ba wacce aka taɓa yin rikodin ɗinta bana nan, sai guda ɗaya, ita kuma time ɗin ina Nijar. Inda wanda muke aiki da shi ɗan ƙaramin hajiya, duk abin da zan iya yi a waƙa ko in jiya tafiyan abu yake, shi zai iya yi, alhamdulillah.
Yana Kamantawa.
Sosai ma zai ko bana nan, ba ni da cewa abu ko da wa zan yi aiki in ce ɗan ƙaramin hajiya ya yi ma, ba ni da shakka akai, saboda ni ma nawa yanzu shi yake min. Na iya production a da, na daina yanzu. Komai nawa shi yake min. To ba ni da shakka cewa in bana nan ma zai wannan, amma dai na fi jin daɗi in ni na rubuta waƙa, saboda waƙan yanda muke yi ba ma a rubutu muke rubuta mu baya ba, sai na yi voicing na waƙa. Na ɗora Sai na gama ta complete.
Sai ka gama ɗaurawa. Sai shi mawaƙi kuma ya zo yana ɗora nashi ana
Wani ma sai na bashi waƙan ya ji ta na kwanaki, ya yi rehearsal, ya ji waƙan yake.
ya yi mastering ɗinta akan shi.
Sannan za mu zo mu yi recording. In yana nan ko ina zaune a reception na jiyo waƙan, tune ɗin da ake yi ba daidai ba ne yanda ni na yi waƙan, zan taso in ce a canja kaza, tune kaza, guri kaza, kaza ya kamata a sa. Sannan duka waƙoƙin yanzu akwai su da muryoyi na. Aka buɗe project ɗin, ba mu goge project. Duka suna nan yanzu, in aka ɗaga su da muryata, an ka ji su zaka ji eh, ai waƙa kaza ce. Kawai ba ma exporting nawa ne, saboda wani misali in ka sashi akan kwamfuta a mutanen ka, wani zai iya zuwa akan kwamfuta, muna da mutanen da suke da wani ya tura ya ji wannan ga irin, ya tura abin ya fita ya samu matsala, kuma kai ka ba wa na waƙa a ji waƙarsa, kuma still a zo a ji wani waƙan da muryanka. To ba mu exporting nawan. Shi artist ɗin da zai waƙa muka tura mai raw ɗin, shi ma daga baya goge shi zai yi, ya zo ya ɗora nasa. To kaga ba ta yanda raw ɗin murya na da na ɗora kafin nan ya fita.
A bani shi gaskiya, da yake ni ma ɗin nakan ɗan taɓa waƙa, amma tun da dai na ja bayar da waƙa saboda wahalhalun da suke waƙar da sauransu da ƙwaƙwalwa da take tafarfasa. Amma tun da dai na ga kamar kana yin harkar nan a banza, ni ma ina jin zan dawo da makamai na in zo kawai bani shi ka dinga mun waƙa kawai.
A'a, ba wai.
An gama abin da ɗora. To misali bani shi, an gama duk wayannan abubuwan, an yi waƙa. A cikin waƙoƙinka, a cikin wanda ka farfaɗa, na ji akwai wanda suka samu nasara sosai a duniya, duniya ta ji su, aka ji su kuma suka yi suna matuƙa.
Sosai.
To shikenan, bayan an gama waƙa ba tare da an yi agreement ba, misali ko na rubutu ko kuma deal contract na deal da za a rubuta akan cewar idan na yi waƙan nan, waƙan nan ta kai mataki kaza, ta tafi ta yi trending, ni zan Zan baka dubu kaza, zan ba a'a, ko kuma duk waƙar ka kawai zan biya ka 100,000 kaza, eh, ko wani makamancin su. So a wannan halin da ake ciki, idan aka gama waƙa ta yi trending, duniya ta sani da ita, yaya, wani rayuwa kuke daɗa yi da ku da wayannan mawaƙan kuma, tun da wayancan babu agreement akan abubuwan nan da ake?
Gaskiya ai wani lokaci ni ɗan adam ne, kuma na da ɗan adam zai iya yin ma daidai, zai iya ma ba daidai ba. A kullum ni ina da kyakkyawan zato akan mutane kullum. In mutum ya cuce ni, ina ganin kamar wata ran zai gane abin da yin ba daidai ba ne. Mun yi, mun yi har sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sau kaza. Normal ko kamar misali Bilal, na yi wa Bilal waƙoƙin da ni na mai sun kai guda biyar kenan. Duka ba da irin wannan abun ba, kuma ba wai a je a dawo ce yanzu wannan wahalar da kuka yi ce ta baya, ga shi kun kaza. Daga ni misali, daga ni har producer da yake aiki, producer da akwai mai kiɗa daban, Stasi, shi yake production. Dan yanzu aka je a waƙoƙin da suke trending TikTok, ka kawo guda uku, za ka yi guda ɗaya a ci dole akwai kiɗan Stasi. Dan ƙaramin wajiya ya yi recording, ya yi mixing, ya yi mastering. Dukan mu ba wani abu dan an je an dawo muke gini kan wannan abun. Wani lokaci mutum dole dan adam zai ji ya na kyautatawa ne, shi ya samu damar da zai rama mun, bai kyautata mun ba. Ni na danne su na ce musu a bari, ai lokaci ne. Wata ran mutum shi zai gane yayi kaza. Ya kamata mutum in ya zauna ya yi tunani, abu kaza da na cimma dalilin wane ne, dalilin wane, shi wane nan dan me ya mun, ya kamata in kyautata mai ko ba kamar yadda shi ya mun ba. Ko yaya ne, mutum dan adam ne, in ka mai, Allah ma in ya ma abu ka mai godiya sai ya kara ma.
Gaskiya ne.
To balle dan adam, in ya ma abin kyautatawa zai so karama mai da wannan kyautatawa. To haka wasu lokutan sai in ji kawai mutane ko abokai su ce, "Me yasa kake yi wa wani kaza? Wani ya samu kaza baka samu kaza ba, wani yayi kaza ba kaza." Sai ce ni kuma ban kallon ko mai mutum zai samu a duniya wai dan ta dalili na ne bai mun ba. Ni na yadda da abin da Allah ya rubuta mun zan ci na arziki, duk daren dadewa ko a ina ne sai na cimma.
A taƙaice na fahimci duk gaba ɗaya maganganunka, waɗansu daga ciki suna cin gajiyar abin ko da ba ku yi signing contract da su ba, ko ba su biya ka wayansu maƙudan kuɗaɗe ba kafin a yi waƙar da sauransu, kuma su ki biyo baya su yi ma alasan barka irin abin nan.
Gaskiya Ni duk waƙoƙin da na yi, akwai wanda misali mutum ya zo yanzu ko shawara an kaɗan bashi a studio yana ɗan yin, ko ka je na tun ba daidai ba ko ba na rubuta ba, in mutum ya zo daga baya ya je ya ji aikin sa ya kyau, zai kira ne mun godiya. To na ma fi moruwa da irin wannan. Ni duk waƙoƙin da na bayar, ba waƙar da ta taɓa zuwa ta dawo cewa yau ba ni shiga shi ₦1,000 na ɗauka na kawo ma dalilin wannan abin da kai min ko dan kaza ba.
Allah ba ni.
Wallahi wallahi.
A'a, ka san menene? Ai abin da nake so da kai bani shi, ka gane cewar waƙoƙi ne fa ake yi na rayuwa, na neman kuɗi da sauransu.
Business ne wannan.
To bari an gaya maka, tunda har ka kira shi business, na gode Allah da ka kira shi a business. Bani shi faɗa maka, ba fa waƙar yaban annabi kake ba, ballantana ka ce kana sauraron lada a ranar gobe kiyama, annabi ya saka ka a cikin madahansa wanda suke mai kirari, suke mai wannan da sauransu.
Wannan gaskiya.
Waƙa ce kake yin ta ta rayuwa, ta jin daɗi, ta nishaɗi da sauransu. To ko a mawaƙa masu bege kenan, ko su idan suka samu zakwakuran marubuta irin ka, na yi imani ga Allah, na yi imani ga Allah, kana zaune dai ko ba a san dalili ba, za ka ji an ce an baka kujerar Makka, ko kuma an siya maka mota, ko wani makamancinsu da sauransu, wanda ma suke yabo kenan, tunda su ma muna ganin irin kyaututtukan da masoyansu suke yi ko kuma masoya annabi suke iya musu da sauransu. Amma kai a waƙa irin na rayuwa da sauransu, to ina son nuna maka wani abu guda ɗaya a haka: gaskiya babu tunani a cikin wannan abun, kuma babu dabara. Asali ma cutar da kanka kake yi, ni a nawa tunanin, saboda ka sani cewa babu yanda za a yi, musamman yanzu irin waƙoƙin da suka shahara a duniya, mawaƙa, manyan mawaƙa, za ka gani akwai marubuta masu musu rubuta musu waƙa, ka gane ko? Akwai masu musu kiɗa, akwai ma wa'insu masu musu mix down ɗin ma gaba ɗaya, kowa aikin shi daban da sauransu. Kuma idan sun gama gabaki ɗaya a albums ɗinsu da sauransu, zaka ga kowanne an ba shi credit na wannan abun.
To babban ma abin da ya fi cutar da ni na ya fi damuna, duk da dai yanzu abubuwa na tsari na akan sabgar waƙa, a 100% na canza 99.
Na canza, saboda yanzu kai mutum abu, duk wannan fafutukar, credit din ma ba zai iya baka ba, saboda ka samu wani engagement din daga gefe. Dalilin wannan credit din da wane ya baka, ka samu wani abun.
za ka iya
Credit din ma wallahi abin ya gagara.
Abin naku da kyashi a ciki.
Credit din ma abin ya gagara. Wani lokaci na zauna na tunanin waƙa a arewa, sai in ga ina bibiyar mawaka ba iya na Najeriya ba, na mawaka irin na al'adu ma daban, ba wai mawaka na Turawa ba. Ina gani mu a arewa ne abin namu kawai ya sha bamban da na kowa. Mutanenmu sun ƙi da cewa abin da Allah ya kaddara kowa zai samu shi zai samu. Yanzu wani gani yake in ka fito kai, abin da Allah zai bashi raba karɓewa zai raba muku biyu kai da shi. Shi yasa duk wani kyashi da abu, abin da wannan dalilin ne kawai kullum ina ji a zuciyata, wannan dalilin ne ya hana arewa ta kai matakin da ya kamata ta kai a waƙa a duniya ma, ba a Najeriya ba.
To Banish, bara mu je hutun takaitaccen lokaci kuma sannan sai mu sake dawowa. Jama'a masu kallon mu, ku saurare mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Banish, magana ta gaskiya, dawo gare ka, mu koma can ɓangaren dai kan rubuce-rubucen waƙoƙinka, tun da abin da ka fi ƙarfi kenan a ciki da sauransu. Yanzu za ka iya faɗa min waƙoƙinka guda uku waɗanda suka yi trending sosai, mutane sun santa? Za ka iya guda uku kawai.
Eh, akwai. Akwai waƙar Bilal Billah, Sele.
Sele. Ya ake waƙar? Ya waƙar, launin waƙar take?
Dan baiwa daga titi ya zama celebrity, da sun kiran ɗan datti, yanzu na zama boti, gashi na zama big boy, jiki madara kuma na iya kwati. Kun faye kun ta yi aiki a kaina, yanzu ina kan saiti. Bani bani da sanin Allah, kun ga sirrin la haula. Masu son su ga baya na, ku faɗa musu sai a sahun sallah. Ina waƙa.
Ok, ku kira ni da Sele kenan.
Kiran da Sele su waƙa ne Sele. Complete waƙan ni na rubuta ta duka. Duka waƙa na ne. Saboda akwai murya na a farkon waƙa. Dan intro ɗin farko na Every Diva da dama murya ta ce.
Yawanci ina gaya maka, Allah muke wa aiki, yake cewa zai biya mu ranar gobe kiyama da sauransu, ko ba gaskiya ba? Amma a duniya duk wanda kaga an yi wa hidima a duniya, kowace iri ya ce, ko ɗan kasuwa ne, mai gidanka ɗan kasuwa ne, ko ɗan siyasa ne, ko waye, a duniya ake yin ta, a duniya ake biyan ta.
A duniya ake taimako, gaskiya ne. Eh, kawai na ƙara samun ilimi dalilin irin wannan abubuwan. Na ƙara samun ilimi, na ƙara karanta mutum. Na ƙara karanta mutum. Cewa ya kamata duk abin da za ka yi ka san me za kafin ma kai abin, ka san in kai abin me zai je ya dawo. Me za ka iya wannan. Na samu ilimi sosai, ko ban samu kuɗi ba, ban samu credit ba.
Banish.
Amma na ƙara fahimtar ya ɗan adam yake.
Banish. Yala ko kuna da matsaloli, kuna da matsala tsakaninka da mawaka da kake rubuta musu?
Wallahi ni ba ni da matsala da kowa ma. Ko mutum yana harkar waƙa ko ba, ba ni da matsala da kowa. Da zuciya ɗaya nake rayuwa da kowa. In ina da wani abu a zuciya ta mara kyau a kansu, ba zan yi musu ba. Akwai wanda ko da kuɗi zaka bashi ya iya rubutun waƙa ko ya iya waƙan, ba zai iya rubuta ba. Akwai wanda in kana mistake a waƙan ma ya iya, zai iya gyara ma, ba zai gyara ma ba.
Mu je waƙa ta biyu a cikin top 3 da kai, sai wacce daga
Still dai akwai waƙar Bilal ɗin.
A dai cikin Bilal ɗin, har yanzu muna tare da Bilal.
Akwai Sutura.
Sutura.
Eh.
Za ka iya mana kaɗan daga ciki?
Ya sarkin rufin asiri, Allah mai ba dabbobin dawa abinci, ya masanin sirri da fili, Allah masanin ƙauye haɗi da birni. So nake na kai mataki a rayuwa wanda ban ishe ba. So nake ka haskaka min abubuwa wanda ban sani ba. Dan kai kaɗai kake bani dama Allah, ban ji na iya ba. Sa duniya ta ji ni, duniya ta so ni. Sitira, Allah ya mun sitira, girma na daɗa shahara, ga baiwa ga kuma fikira. Sitira sunan waƙa, ita ma waƙa na ne, complete waƙa.
Ana ta zuba tunani.
Daɗin daɗawa, a mutanen da nake tare da su a harkar waƙa, akwai wanda sun yi min halakci, wanda 'yan halak ne. Akwai wanda 'yan halak ne.
Kuma a ko ina zan iya cewa 'yan halak ne, ko bana nan, ko iya haka na bar waƙa, alhamdulillah, sun kwatanta min irin abin da na yi mutane.
Sun kula da kai.
Akwai ɗan ƙaramin hajiya, ko a ina, ko a wace duniya, ni mai gidansa ne kuma ni abokin aikinsa ne, amma ɗan halak ne. Akwai yara da dama wanda ma bana rubuta musu waƙa, amma kuma kallon mai gida suke yi.
Banish, ya kuke da ɗan ƙaramin hajiya?
Ɗan ƙaramin hajiya producer shine producer da yake mana aiki, dan duk waƙoƙin da nake rubutawa shi yake production ɗinsu. Sannan asali ni ne mai gidansa na studio, ni na fara koya mai aikin studio.
Ake ɗan ƙaramin hajiya shi yana yin kiɗa, yana yin waƙa kenan gaba ɗaya?
Shi mixing da recording, mixing, mastering yake. Akwai Stasi, na gaya mashi da shi yake mana Shi Stasi mai gida ɗaya ne ya koya mana aiki da shi, Mega Mix.
Shi yake na gane, na gane.
Amma Stasi shi yake kiɗa, amma ɗan ƙaramin hajiya shi yake recording, ya mixing, ya mixer. Amma ɗan ƙaramin hajiya ni ne wanda na fara nuna mai ya aikin studio yake, kuma daga baya na zo na daina. Duka waƙar da in dai ni na rubuta ta, ɗan ƙaramin hajiya ne production ɗin.
Yanzu in na ce maka ka samu nasarori daga kamar shi yadda kake maimaita kalmar ɗan ƙaramin hajiya, ɗan ƙaramin hajiya, za ka iya faɗa min ka samu nasarori ko kuma wani irin nasara ka samu a tattare da shi?
Ni gaskiya abubuwa ba ma za su irgu ba, saboda ko da yaushe tare muke, komai na rayuwa ma ko da yaushe muna tare, dan duk wani sabga abin da ban sani ba ma nasa personal life, ba iya cikin waƙa ba, nasa muna zama mu tattauna mai kaza, abin da ya shafe shi ya shafe ni. Kuma ba wai abin sa a sabga rayuwa studio, ba wai abu nasa ne ko wannan nani. In ta kama abu da kuɗi ake yi, ko bana nan, zan zo in gani kawai. Na san dai ɗan ƙaramin hajiya ko bana nan ni zan gana.
To gaskiya bani shi ne abin da nake gani a kuskure, an riga an yi kuskure, kuma mawaka ku ji tsoron Allah. A waƙa da kake gani ba abu ba ne mai sauƙi. Ai daga lokacin da ka ce ma mutum ya rubuta ma waƙa, ai ka yadda ma zai baka abin da kake so, kuma kai ka yadda ko maybe baka da lokaci ko tunaninka ba zai zo kan nan gurin ba ko wani makamancinsu da sauransu. Amma zan iya kallon wannan abin a matsayin zalunci in dai har abin da bani shi ya faɗa haka ne akan abin da ake masa. Babu yadda za a yi a ce an samu, saboda za ka gani mafi akasari ko irin mawaƙan kudu ko wani makamancinsu haka, za ka ga idan suna tafiya duk garin da za su je a duniya, za ka ga wa'yansu mutane a team ɗinsu suna tafiya, kuma za ka ga wani sa'in har suna iya juyawa bayan su suna, saboda security, ba kowa ya san waye ne su wane ne nan ba. Mafi akasari akwai makiɗansu, akwai masu rubuta musu waƙoƙi da sauran waɗanda suka taimaka musu suka samu nasara a rayuwa, saboda su sun san sai da su suke zama su ko wani makamancinsu. A duk wayannan abubuwan idan aka fahimta da sauransu, akwai abubuwan da magana ta gaskiya da babu tunani a ciki, babu hankali, ko da shi ma karan kanshi ba ɗin akwai abubuwan da yake yi wanda muke yin business kamar Hausa Hausa, irin wannan matakin ya ɗauka, kuma haka zai yi ya ƙare ya gama. Shi a labari ya zo kuma a labari ya tafi, saboda babu wanda ya san daman wane ne Banish ko wani makamancin su da sauransu. A Banish, zan dawo gare ka kuma. Ana cikin wannan yanayi kuma sai aka tsinci kai wata waƙa da ta zo ta dinga tafiya viral, ta dinga tafiya viral, still kuma ma ana ta neman wanda ya waƙan ma an kasa gane wanda ya waƙar, an kasa gane wanda ya waƙar. Daga ƙarshe dai aka samu dai ko kiranye aka yi ma aka samu kaɗan yi wani bidiyo ƙwaya ɗaya. Dan ba zan manta ba, na ga har irin wasu daga cikin celebrities da waɗansu dai waɗanda suka samu shahara a rayuwarsu har sun zo suna ɗan fashin baki akan waƙar. Don ni da karan kaina ina kallo, akwai Anas Magu, in ba zan manta ba, shi karan kanshi ya ɗan ce wani abu akan waƙar nan. Kafin mu koma ga wannan matakin, zan tambaye ka, za mu tafi hutun rabin lokaci, sannan sai mu A masu kallon mu, barkamu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Babu, kamar yadda na ce maka, akwai lokacin da ni da kaina ina ji a TikTok, ina dan scrolling dai haka, ina nishaɗantar da kaina, Na ga ɗaya daga cikin wayansu daga cikin fitattu wayanda aka san su, wato Anas Magru, ya kafe hotonka, in ban manta ba, hoton ba ma iya hoto ba, bidiyon ka a gefe. Ya ce ku saurara ku ji abin da wannan mawaƙin, ni ban san shi ba, ban san a ina yake ba, ban taɓa ganin shi ba, wannan lokacin na gan shi, amma ku tsaya ku ji aya akan wannan abu. Wata waƙa ce da na ga an rubuta sunan waƙar Mutum. A waƙar nan na ji abubuwa sosai, ni ma na saurara na ji abubuwan nan da sauransu. Abu Banish, kamar waƙar nan za ka iya ɗan yi min kaɗan daga cikin ta, sannan sai mu ɗora daga nan.
Kai masa kairan ya maka shari, kai masa dare ya maka rana, kai masa abin dukan karamci, in ya samu dama ya gallaza ma. Shi mutum ƙyale shi, shi da Allah, halinsa kwai wuyar fahimta, kamar wahainiya a fata, in ya samu wuri ya canza launi. Wanda kawai yarda ka ba aminta, wai da shi ne za a ma mugunta, ko a haɗa baki da naka na kusa da kai ya dinga maka ƙeta. Duniya yayi an ƙyale dabba, wai yanzu mutum ake wa kiwo. Abin yana taɓa min raina kuma abin yana ta yi min ciwo.
Ni abin yana taɓa min raina wallahi, amma a Banish, abin nan yana mun ciwo a yanda yake taɓa ma rai yake ma ciwo. Da wa kake wannan waƙa?
Wallahi wannan waƙa kawai ina da waƙoƙi kala-kala akan kowane fanni. Ba ma a ce ni ina kallon rayuwa akan waƙa, na fi kallon rayuwa in kawo wasu abubuwan ne da ba su saɓa wa al'adata ta Bahaushe ba, in yi magana a kai. Amma ba zan yi zagi a waƙa ba, ba zan yi batsa ba. Kawai na duba yanayin da ɗan adam, dukan mutum ko ni ko kowa ma ɗan adam, irin wannan yanayin muke ciki. Mutum za ka ga kuma kafin nan na ji akwai wani tafsiri da na taɓa ji wani malami yake bayarwa, ƙani yana biyan kuɗi akan a kashe yayansa, kuma yayan duk wani abin kyautatawa ya yi wa ƙanin nasa, shi yake duka taking over na responsibility ƙanin da iyalinsa da komai, amma daga bisani yake biyan bokaye kuɗi akan su kashe yayan. To dama ina da tunani akan irin abubuwa, daga an ce wai an haɗa baki aboki da aboki, an haɗa baki an yi kaza an yi kaza, sai abin ya ƙara min wannan, sai na zo na waƙa. Amma dai waƙa ba zan ce dan wani ne ba ko dan wani ya mun wani abu, ba dan kowa ne wannan waƙa ba, saboda in ma yanzu ina tunanin ko dan wasu sun yi wani abu ne na rashin jin daɗi, bai kai lokacin da na bayan lokacin da na yi waƙan ne, saboda yanzu aƙalla waƙar ta samu shekara ɗaya. Ba don kowa na yi ta ba, kawai na kalli yanayin da mutane
Riga ce dai mara wuya dai a taƙaice.
Gaskiya yawwa, za ta iya aiki a kaina, akan kowa ma, dai mutum mutum kawai. Shi yasa na sa waƙar suna Mutum.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. A Banish, gaskiya wannan waƙar taka ta Mutum tana da al'amura, tana da abubuwa da dama a cikinta. Akwai faɗakarwa, akwai tunatarwa, akwai wa'azantarwa da sauransu. Wanda a daidai lokacin da ka rubuta waƙar nan, ko ma a yaya ne, ka samu kanka a lokaci mai kyau sosai da sosai. Banish, kana da murya, kana da baiwa akan kiɗa da sauransu, sai ka durƙusar da kanka. Kana da sha'awar har yanzu ka ci gaba da waƙa kamar da, ko kuma kawai yanzu ka tsaya ne a mataki kawai na rubuta waƙa?
Ai yanzu ina da shirin da nake yi akan waƙa. Ina da waƙoƙi wanda suka fi na baya ma da nake so yanzu na kawo. Ina nan na yi aikin su. Don ka ga yanzu da sakin wannan waƙa ta Mutum, 31 Disamba na sake ta. Yanzu magana ake ta kusan shekara ɗaya. Kuma bayan nan ina da ayyuka da yawa. Ina da ayyuka da yawa daban. Kawai ina bin abin da ban son gaggawa a cikin abubuwa. Ina so da abin da zan kawo ba a ce na kawo waƙa guda kaza ba a rasa gane wani saƙo nake. Na fi so gwanda in kawo duk abin da na kawo ya zamana abin da nake nufi akan waƙa zan cimma shi. Kawo saƙo mai kyau da mutane za su kalli abin an ga ilimi abu ne mai kyau. Shi yasa kawai. Amma ai ni kam in dai da raina da lafiya na, ai ba zan daina waƙa ba.
Yanzu har yanzu dai kana da sha'awar ci gaba da waƙar ko kuma na ka ci gaba da waƙar dai kamar yadda nake?
Ai, ita Ai har yanzu ina shiri nake, shirin da na yi mutane ba su ganni ba, ina aiki akan waƙa ne.
Wato ja da baya ga rago ne, ba wai tsoro, salo ne na yaki. A yanzu Banish, idan ka dawo waƙa kayin da rayu, kana nufin kenan ka daina rubuta waƙa ko kuma yaya abin zai kasance?
Gaskiya ina ta tunani akan haka, saboda kaga yadda ake kawo sound na arewa, mawaƙi in ka kawo waƙa ka sai ka yi aiki da gaske, ka fito ka yi promoting ɗin kanka, za ka samu abin da kake so. Ina ji na fito yanzu na kawo sababbin waƙoƙi, zan rasa lokaci sosai akan baya. Yanzu da na yi shiru kawai ban da target ɗin sakin waƙa ƙarshen wata ko kaza. Yanzu na mai da hankali akan waƙoƙi na, zan ɗan yi sanyi akan rubutun waƙa, ba kamar yadda nake wannan interval ɗin da na samu ba. Daga shekara ɗaya na rubuta waƙa sama da guda 10. Yanzu na dawo waƙoƙi na, gaskiya zan fi mai da hankali akan nawa, zan fi mai da hankali akan waƙoƙi na gaskiya.
A Banish, me yasa har yanzu kamar waƙoƙin Hausa sun ƙi su zama international, in ka cire waɗansu ɗaiɗaiku da kwanan nan muka ɗan tsince su?
Eh, abu na farko a nawa tunanin, abin da ya hana waƙoƙin mu Hausawa kamar arewa su je inda ya kamata mu muke so su je, na farko mawaƙan arewan Hausawa ne, amma sun rena Hausar tasu, sun rena yarensu, sun rena al'adarsu. Abu na farko, me yasa sun rena yarensu? Yanzu in ka taso ka fara abu da Hausa, sai a gaya ma ba inda za ka je, saboda ba international language ba ne, ba a zuwa ko ina da Hausa. In ka taso kana abu irin na al'adu, irin abin da ya danganci al'adunmu na Bahaushe, sai a ce kai ɗan ƙauye ne ko baka waye ba. Ni kuma ina kallon mawaƙa, akwai mawaƙan da suka ɗaukaka a duniya, an ji waƙoƙinsu ba a ƙasarsu ba, a duniya, kuma ba su taɓa sa Turanci a waƙa ba, da yarensu suke waƙa, kuma yaren nasu ma bai kai Hausa daraja ba. Inda yanzu Hausa ta samu ci gaban da har ake ware rana duniya ce yau rana Hausa ce. Mu mun raina yaren ne, muna gani kamar ba za mu iya zuwa inda muke so da yaren ba. Sai dalili na ɗaya. Sai abu na biyu, rashin haɗin kai, da cewa ku zo mu haɗa kai, nasarar wannan muka taru mu biyar a guri ɗaya, in ɗaya ya ci nasara a cikin mu, mun ci nasara duka. Muka yarda da wannan, da tuni mun motsa abun fiye da inda muke yanzu. Alhamdulillah, abin da ya sa waƙar Hausa ta karɓu wannan ɗan lokacin zuwan TikTok. Za ka zo yanzu mutum ya waƙa, upcoming mutum bai taɓa waƙa bai zo ya waƙa, ke posting handle ɗinka na TikTok, kaga ka je viral, an san ka. Amma da za a ce mu mai da hankali mu kalli su kuɗin da muke kalla, muke ganin kamar su ne madubinmu, da za mu kalli yadda suke rayuwarsu na waƙa, mai irin haka arewa, wallahi da mun kai matakin waƙa arewa fiye da inda muke tunani.
Gaskiya ne.
To da wuri mutum ya zo ya waƙa guda ɗaya aka san shi, ya je viral, an san shi, sai fariya ta hau kansa, sai ya ringa ganin kowa bai isa ba. Kaga wanda ya waƙa biyu kawai ta trending, ya ringa ɗaukar kansa yana haɗa da wanda ya yi ɗaukakan waƙa sanda ma ba babban waya, wanda an san shi artist ne, standard artist. Ko kwanan nan an yi wasu abubuwa da yawa, abin ban ji daɗin su ba. Ƙananan artist su ringa fitowa suna ganin su manyan artist ɗin ba su isa ba, a ƙyale su ba kaza ba. Mutum ba zai iya tsalle ya hau sama ba da da matattakala ake hawa.
Gaskiya ne.
Kamar ni yanzu ina jin waƙa kowa wanda ko mutum na riga shi fara waƙa, in mutum ya waƙa ina ji, ina karuwa da abubuwa da yawa, kuma ina respect mawaka, manyan mawaka, especially mawakan Hausa. Kowa akwai abin da nake kalla a nashi, ina kalla. To abin da zai hana din a cimma fariya, in mutum yana ka fara alfahari da kai ka isa, sai Allah ya baka da iyawarka, sai kaga mutum ya tashi tafiyarsa mai tsayi ce, wallahi in kaga salon tafiyar. Amma wannan alfaharin da fariya, sai Allah ya bashi da kansa, shi dan ya zuga shi, sai mutum ya faɗi, yana ganin yanzu ni ne ne, ba wanda ya isa sai ni. Wannan abin yana ɗaya daga dalilin da ya sa wallahi har yanzu muka kasa motsawa mu je inda ya kamata.
Gaskiya ne. To wannan ko yana daga ɗaya daga cikin da yasa zaka ga yawanci attajiranmu na arewa, kamar yadda a kudu suke iya sa hannun jari a cikin waƙoƙin mawaƙa na kudu haka, ko ta ɓangaren Yarbawa ko ta ɓangaren Inyamurai, ko kuma ma wanda aka yi shi da irin yare na ƙasa, kamar yadda ake cewa pidgin language. Shi me yasa yawanci ba ma samun attajiranmu wanda suke saka hannun jari haka, suke investing akan harkar?
Gaskiya abin da zai hana mutum yanzu Ya ɗauko kuɗinsa. Yanzu mutum ba layin waka yake ba, kawai mutum ne yake da kuɗinsa, Allah ya rufa mai asiri, ya ɗauko, ya zo ya ɗauko mawaƙi ya sa mai. Akwai dalilai. Dalilin da ya sa gaskiya masu kuɗi ba za su sa kuɗinsu a harkar waka ba, ko harkar waka ma dai, tunda ita nake ciki, shine butulci ya yi yawa a cikin harkar. Magana ta Gaske, butulci.
Butulci kuma? Kamar ya?
Butulci kamar yanzu mutum da yaudara da cin amana, duka ta yi yawa a cikin abin nan.
Da a cikin waka.
Mutum zai manta da me kamai a farko ka taimake shi ya yake. Idan ya samu dama zai manta da me ka taɓa mai na wannan. Sannan kuma mutum ba wanda zai tara kuɗinsa da wahala ya zo ya sa inda ya san zai asara. Tafiya, akwai mawaƙan da suke ɗauko tafiya rimi-rimi, amma sai an je wani gurin ba nisa ba za ga an faɗi, saboda babu tsarin inda za a je international ɗin da muke sa rai mu je. In an je international ɗin, mutum ba shi da wani backup da zai iya rike mai wannan matakin. In dai ba mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe ba, kowa a bashi matsayinsa, ma mu 10 misali, wannan marubucin waka ne, wannan ya san murya, ya san tune da zai baka kai waka, wannan yana da ilimi na waka, wannan ya san music business na music, ya san distributing yadda za a yi kaza kaza. In dai ba a haɗu a irin haka ba, mutum ɗaya ba zai iya ɗaukar irin wannan abubuwan bai cimma abin da yake so, saboda duk duniya duk mawaƙin da ya ɗaukaka ba shi kaɗai yayi wannan fafutuka ya ɗaukaka. Mu arewa mun kasa yadda da cewa mu zo mu yi working as team, mu haɗu mu yi abu, mu cimma abu guda ɗaya, mu tsayar da abu guda ɗaya mu cimma. Ai za ga upcoming yanzu, alhamdulillah, dalilin TikTok mawaƙa suna samun kuɗi. Mutum ya distributing waƙarsa, aka ɗan using sound Spotify, irin platform, zai samu kuɗi at least, amma ba kuɗi wanda ya kamata a ce mawaƙi ya samu ba. In ka kalli mawaƙan kudu, abin da suke samu a waka, mu yanzu wanda bai san waka ba ka ce mai kaza wani yake samu waka, wani ba zai taɓa yadda ba.
Sai tsammani kawai.
Akwai kuɗi a cikin harkar sosai. Mu Hausa ba mu da consistency ne sabgar waka. Abin da ya cuce mu kenan, mun kasa.
Na duba da muhimmanci kenan.
Yau babba ya kasa taimakan yaro saboda butulcin yaro. Yaro bai nisa ba yana ganin babban ma bai isa ba. Sannan daɗin daɗa, lifestyle ɗin da upcoming artists suke na arewa ya girma irin matakin da suke.
Ban gane ba.
Lifestyle ɗin, yanzu mutum zai waka guda biyu ta trending, ba shi da 100,000, amma gani yake ya fi ƙarfin ya irin mu'amala da yake yi da ko da akwai irin mutanen da ya gani ya girme su. Rayuwar mutum ta koma kamar irin rayuwar hotel. Ba za ka gan shi a guri sai guri mai kyau, sai kayan 100,000 kaza, sai kaza.
Ai na ɗauka ita harkar ta music kama akwai ɗan fake life a ciki dole da.
Eh to, akwai fake life. Fake life, in kai inda fake life suke da sauki, tunda ba zahirin ake bayyanawa. Mutum zai haɗa kuɗin sa, ko content creator ne a TikTok ko a waka, zai haɗa 300,000, sai zai biya kuɗin hotel ya ƙarar da su a hotel, kuma ba shi da wani abu da yake samun kuɗi sai wannan abu.
Shi ne suna wancan abin da.
Misali, shine lifestyle ɗin da suke ya girma.
Duk fake life ne ai, fake life ne.
To ai gwanda fake life in fake life ne, a ce nuna za su ringa yi kawai, ba wai yanzu ai rayuwar suke yi. In mutum ya samu 100,000 ko ya je biya mai hotel ya kama, ai real rayuwar yayi, kuma bai kai ya biya wannan kuɗin ya kama hotel ba shi. Kuma ɗan garin misali, Ya ɗage a cikin garinku, gidan iyayenka da ƴan uwanka da abokanka da ka taso, sai ka tara 300,000 ka je hotel ka tare, ka kashe wannan 300,000, 300,000 da za ka yi investing wani abu, at least da zai ringa baka kuɗi.
ɗage.
Sannan mawaƙa suna kashe kan zuciya, wai mutum yanzu an san shi a fuska ce ba zai sana'a kaza ba ko ba zai kaza ba. Waka ba za ta iya rike ka ba in ba ta kai lokacin da ta rike ka ba. Ba a sani a fuska bane yake bada kuɗi a waka. An san wasu da yawa ba su da kuɗi a waka.
Gaskiya.
Wani ba a san shi ba a waka, amma yana samun kuɗi a waka. Za ga mawaƙan nanaye sun taso, mutum wallahi wani an gaya ma sunansa baka taɓa ji ba. Za ga mutum yana da mota, wani an bashi gida, wani an kai shi Saudiya, amma mutum ya zo na layin waka hip hop, wallahi wani bai taɓa ganin 500,000 ta shiga account ɗinsa ba, amma gani yake ba wanda ya isa sai shi. Ba zai je guri ba sai ya san yadda ya a gayin su, tunda su mutane suna son mai ɗaukaka, mutum da kuɗinsa, suna neman waye mai ɗaukaka. Za a zo da mota, a sa kaya mai tsada, a yi kaza, a yi mai, a yi mai. Wani abun ba zai bar mutum ma, saboda da mai mutum zai ji ma ba zai baka kai tunani mai kyau ba ma kai samu waƙa. Kaga mutum ya waka guda ɗaya tana trending, kuma duk sauran waƙoƙin da zai na baya ba su kai wannan waƙa tasu kyau ba.
Haka ne.
Saboda mutum ya je ya sa kanshi inda zai dinga zai samu distraction. Ka je hotel ka zauna da manyan yara da mata ko ma ba mata, mutum ka zauna, Hayaniya ta yi yawa, tunda mutum ba zai kama hotel ya tafi shi kadai ba, ba shi da nutsuwar da zai yi tunani ya abu mai kyau. To sai kaga mutum ya taso, ya iya waka, ya iya rubutun waka, yana da structure na mawaka, amma wallahi bai nisa ba ya faɗi. Saboda in baka da wurin da kake samun kuɗi, babban abin da ya sa fans ɗinka za su daina ka, kana mawaki, in yau za ka kira wani ka ce tura ma data ko ya ma kaza, ko ka tambayi wani ma kaza, ko wallahi duk yanda suka kai da san ka da kaza, sai sun rena ka.
Amma baka gani kamar magana bangaren fans, idan aka ce fans ɗinka suna kallon ka a cikin yanayin rayuwa ko kuma zamantakewa na kaman a gargajiyance, in na ce a gargajiyance ina nufin kamar a ce irin babu packaging a ciki ko wani makamancin su.
Ba packaging. In mutum yana son ka dan Allah, kai yake so, ba wai mutum ya zauna a ƙazanta ba. Ba mutum ya zauna a ƙazanta ba, ba wai ka ɓuya na daina rayuwa da su wannan ba ne shine celebrities ɗin ba. Kyakkyawan mu'amala ita take kawo ma masoya na gaskiya. Wani gani yake kafi ƙarfin sa ma ka zauna kai abu da shi, amma kyakkyawan mu'amala zai je yana son ka dan Allah.
A masu kallon mu, bara mu tafi hutun takaitaccen lokaci sannan mu dawo. A masu kallon mu, barkan mu dawowa hutun takaitaccen lokaci. A bani hira ta hira, ga kuma lokacin mu yana ta cigaba da tafiya, amma abin da nake so in tambaye ka, shin wani irin shawara zaka ba wa mawaƙa masu tasowa akan wannan rayuwar da suke yi na ɗage da kuma fake life?
Gaskiya to, shawarar da zan ba mawaƙa masu tasowa, ko ma wani irin waƙa mutum, ba wai sai har wanda yake da content creators da mawaƙa, shine yanzu idan waƙa kake yi, waƙa Allah zai iya taimaka ka akan kowane layi kake, amma waƙa as upcoming artist, waƙa ba ta iya riƙe ka ba wallahi. In mutum yana da sana'a, ya mutunta sana'a sai ya ƙara riƙe ta. In mutum baya da sana'a, ya ƙoƙari ya samu wani abu da zai investing, saboda waƙa a arewa, in ka ɗaukaka upcoming artist ma kamar contract ba a wuce shekara 2, shekara 3 mutum ya sauko. Saboda ya kamata mutane su ringa gyara kuskurensu daga wasu, su ringa zama musu aya. Akwai wanda sun taso, sun yi shahara, sun riƙe arewa a waƙa ma, amma yanzu ka kalli rayuwarsu ba su da komai, saboda sun biye sharholiya, wannan rayuwa ta fegla ta ɗagen. Mutum ya samu 500,000, miliyan 1, ya ƙarar da su a sutura, ya ƙarar da su a hotel. Saboda akwai abubuwa guda uku da in mutum ya daga ta tasu, wallahi ba zai taɓa tara kuɗi ba.
Kamar mai da mai da?
In mutum ya daka ta sutura, in aka ce ka daka ta sutura, ba ana nufin ka zauna a kazanta ba. In mutum ya daka ta waya, in mutum ya daka ta rayuwa, burgewa, sai ka burge namijin. An ce burgewa, burge burinsa kullum ya burge mata. A ce an ganka a guri mai kyau, gurin kaza, gurin cin abinci ne mai tsada da za a kashe 100,000 kaza, hotel ne da za a kama 100,000 kaza, kuma bayan wannan kuɗin da ka samu in ya ƙare, still ka dawo ci gaba rayuwar wahala. Wanda suke kallon ka, saboda su audience masu sauraro, in kana da fans, ko content creator ne kai ko mawaki ne kai, fans ɗinka abin da suke kalla kai, duk wani abu da mutum zai bukata su irin su, ko mutum duk kuɗin sa fa, fans ɗin da gani yake kai gaba kake da shi. To daga ran da aka zo ka shiga ka fara tambaya mutane su baka kuɗi, mutane su tura ma data, mutane su ma kaza, sai sun raina ka. Zaka ji wasu suna cewa dama haka mawaƙan ma suke, dama haka kaza. Amma duk yanda mutum ya ganka, ko ba ka da waya, keypad ce a naka, kana artist, yau ya zo da waya da ta ce ƙarshen waya a hannunsa, amma baka taɓa cewa ya tura ma data ba ko kati ko wani abu, wallahi ba zai taɓa rena ka ba. Kawai zai sa a ransa niyya ne baka ka riƙe wayar da tafi wannan ba ne. Amma in dai kana tambayo, saboda ni abin da na yarda da shi ma, ba abin da yake sa mutum ya rena mutum kamar tambayar ba ni.
Banish, yanzu a ce shugaban ƙasar Najeriya ya baka dama, ya ce kai ne shugaba gabaki ɗaya na harkar music industry, me za ka iya duba? Wani irin garan bawul, wani irin ɓangare ne fi ci ma tuwo a ƙwarya da ya kamata?
Gaskiya abin da ya fi damuna shine lifestyle ɗin artist, saboda ba na so na ga mutum ya taso ya faɗi. Wallahi ni buri na a duniya kowa ya cimma abin da yake so, kowa ya samu abin da yake so.
To ta ina za ka fara?
Abin da zan fara yin gyara a ciki, na farko, structure waƙar zan fara gyarawa. Har yanzu arewa ba mu da structure na waƙa ma. A ce zan gina baya, yau ni ba ni na samu dama, mutane sun san ni, to insha Allah za a zo lokacin da ba waƙa ce za ta kare min na daina waƙa ba. Ji zan kawai na gaji, ya kamata na daina waƙa. Ina da wa'anda ko na kwanta za su yi waƙa, ko ina da rai ko ba da rai. Zan fara samar da structure waƙa. Mene structure waƙa? Zan taimaki mutane. Akwai mutanen da suna da basira fiye da tunani. Dan ina ji a jikina wanda suke da basirar waƙa, wanda ba su yi waƙa ba, wallahi sun fi wanda suka bayyana tasu ta bayyana. Wani kaɗan in taimako yake nema, wani shawara kawai yake nema daga gurin ka kai da aka dan san ka. Wani taimako yake nema dalilin kai, wani haɗuwar ka da shi zai ga kake abin sa, ka taimake shi. Wani ka kowa akwai irin taimakon da yake buƙata a harkar waƙa sa, za ga ya cimma abin da yake so. To daɗin daɗa kuma mutanen mu na arewa gani suke kawai ka kira mutum ka bashi kuɗi shine taimako. Akwai taimakon da fans suke yi wa mawaƙi ko content creator, inda kana da followers, ko wane kai. Amma mutanen mu sun ki su sa wannan abin a ransu cewa taimako ne. Yawan kai posting bidiyo mutum ya liking, wala ya taimake ka.
Gaskiya ne.
In kai posting bidiyo mutum ya yi reposting, ya taimake ka.
Ko comment.
In kai posting mutum ya kalli bidiyon ka, ya taimake ka. Saboda in baya son ka, bai blocking din abin ka, bai taba shigo mai ba.
Haka.
Za ga yanzu mutum ya shigo comment ya ma addu'a, sai ga mutum ya kalla addu'a fa, amma ba zai iya gani yake in yi liking din comment din kamar shi girman sa ya faɗi. Ina son wani abubuwan mutane suka cire wani abin su gane cewa kyakkyawan mu'amala ba za ta raba ka da mutane ba, sai dai ta kama mutanen da baka taba tunani.
Gaskiya ne.
Wannan girman kan da jin na isan nan, in aka sauke ta, za mu cimma duk abin da muke so. Arewa muna da mutanen da suka iya waƙa. Ni ba na yi wa kowa hasada, kuma ina jin waƙa kowa. Na san duk wanda ya iya waƙa, ina jin waƙa. Na san wane ya iya, ina ji, ina so, kuma ni fans ɗin kowa ne, ba zan ce wannan na ba ne, wannan ba na ba ne.
To tun da ka kawo wannan magana, zan baka zaɓi biyu. A cikin mawaƙan hip hop da mawaƙan nanaye, ina so kowanne ka zaɓa min guda ɗaya wanda kake ƙaunarsa, kake son waƙarsa, kai in kana jin waƙarsa kana iya manta kai mawaƙi ne, ka ji ka zama kamar fans ɗin shi ne.
Gaskiya a cikin mawaƙan hip hop ina jin waƙoƙin mutane da yawa, kuma ina son su, kamar yadda cewa ina son kowanne mawaƙi, ina jin waƙarsa. Amma wanda na fi so upcoming artist ne.
Ni babu ruwana, kowane irin artist ne ma, wanne ka fi so?
Gaskiya wanda nake jin waƙarsa na ji wannan na yadda ya iya waƙa, Campbell.
Eh?
The Campbell.
The Campbell.
Campbell. Dan Abuja ne, wanda ya waƙa wanda suka waƙa Ci Gaba shi da Bilal, wanda ya waƙa Allah Ka Ba Mu Kuɗi. The Campbell. Ina jin waƙarsa, ina yadda wannan ya iya waƙa.
To a cikin mawaƙan nanaye kuma?
Cikin mawaƙan nanaye suna da yawa gaskiya. Ni ina jin waƙoƙin mutane da yawa. Dan zaka ga akwai sababbin mawaƙa da zaka ji waƙoƙinsu sai ka
Ai wanda ya fi kwanta ma aka ce ai.
Ni gaskiya yanzu waƙa wanda na fi ji, waƙa wanda na fi ji, ina jin waƙoƙin Nura M Inuwa.
Nura M Inuwa.
Gaskiya na fi jin waƙoƙin Nura M Inuwa. Duk da dai wai na fi jin waƙoƙinsa ba shine ke nuna cewa na fi son shi ne akan kowa ba, amma na fi jin waƙoƙin Nura M Inuwa, magana ta gaskiya, saboda ina jin abubuwa sosai a waƙoƙin shi.
Banish, a wani irin nasara ka taɓa samu akan wannan harkar taka daga lokacin da ka fara zuwa yanzu? Nasara, in aka ce nasara, ana nufin nasara na wani abu da ba za ka iya manta da shi.
Eh, gaskiya dai na cimma nasarori da yawa, alhamdulillah. Kamar dalilin waƙa, waƙa ta haɗa ni mu'amala da mutane wanda ma ban taɓa yin tunanin wani za ka iya mai chatting ya ma chatting ba. Saboda ko daga waƙa ta mutum, mutanen da suka ringa yi min comment, na shiga saboda ni ko da yaushe ina duba activities ina ga waye min comment, waye min DM, ba mutane amsa, an mutum ya min addu'a in yi reply. Akwai manyan mutanen da ka duba profile din zaka ga ba sa layin waƙa, ba mutane ne wanda ko suke sauraron waƙa ba, manyan mutane ne kaza. Mutum zai shigo ya comment ɗin ka yi ma addu'a da wasu yarurrukan ma. Wannan kawai ina jin daɗi. Na san in ba dan dalilin waƙa ba, wannan abubuwan ba zan haɗu da shi ba. Na je gurare dalilin waƙa. Babban abu dai, na haɗu da mutane wanda in ba dan ta wannan dalilin ba, ban san ta ina zan haɗu da su ba. Kuma suke San abuna suke nuna min abin da kake yayi kyau. Ko kamar in yi magana akan Anas Magu, Anas Magu har yanzu ban taɓa ganin shi ba, bai taɓa gani na ba. Wannan abin da wasu za su ce ko ka san Anas Magu dama ko wallahi ban taɓa ganin shi ba.
Shi ma ya faɗa, ya ce.
Wallahi ban taɓa, har yanzu ban taɓa ganin shi ba. Na san shi dai a bidiyo, in kalle shi a bidiyo in yi wannan.
Wani irin nadama ka taɓa yi ko na da na sani a cikin wannan harkar gaba?
Eh to, wani lokacin in mutum ka daɗe akan waƙa, zaka ga mun taso mu da yawa, abokanmu da yawa, wannan ya bi layin kasuwa yanzu alhamdulillah ya cimma kaza, wannan ya yi kaza. To sai in zauna ce ni me yasa tun da ban hau wancan layin ba, ni ma me yasa na hau layin waƙa, da na cimma kaza kaman kaza. Sai ka ce wani lokacin da ma baka fara ba ko na ma daina. Kai kadai ko baka gaya wani ba za ka ji wannan abin.
Kai da zuciyarka kake shawa.
To amma abin da nake kalla kuma na ji daɗi, alhamdulillah, akwai dalili na ko ni ban ƙaru ban samu abin da nake so wanda ya kamata a ce zuwa yanzu da ya kamata a ce, duk da shi Allah shi ya san daidai, in ce na mallaki kaza ko na samu kaza ba, amma in wani ya samu ta dalili na, wannan ma alhamdulillah. Duk da dai ina waƙa, amma kuma waƙa ba ta hana ni neman kuɗi na ba. Ko da yaushe, ko da yaushe neman kuɗi na da nake yi, waƙa ba ta hana ni ba, kuma shi ma aikin da nake biya na ni neman kuɗi na ba. Amma dai akwai abubuwan da zaka ce da ma baka yi ba, amma ni bana ganin su a da na sani, sai dai ina ganin su kamar a ilimi ne, karatu ne.
Ko kaddara.
Sun ƙara haska min gaba mai zan yi. Shi yasa ba ma na dana ko ma me nayi, shi yasa ba na da na sani su.
Banish, wani irin shawara za ka ba wa mawaƙa masu tasowa? Amma kafin ka fara ba da shawaran, bara mu tafi hutun takaitaccen lokaci, sai mu sake dawowa. A masu kallon mu, bara mu tafi hutun takaitaccen lokaci. A masu kallon mu, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. A Banish, yanzu in aka baka dama, wani shawara za ka iya ƙara bawa mawaƙa masu tasowa da waɗanda suke a cikin ta ma a yanzu a haka, saboda duk suna da buƙatar shawara?
Eh to, gaskiya shawarar da zan ba wa mawaka, ba ma masu tasowa ba, kada su manta mafari. Duk wanda ya ma halarci koya ne, kada ka manta, saboda akwai haƙƙi. In mutum ya wahalta ma, wallahi ko bai ma Allah isa ba, ba sai wani abu kawai Allah zai duba hakkin wani ya ma kaza, ya kamata ka mai kaza, ba ka mai ba, wani abin zai iya taɓa ka. Sannan mawaƙa masu tasowa kuma, kan mutum ya larda cewa sai wani ya mun abu kaza zan yi, sai wani ya mun abu kaza zan yi, ba a taimako a arewa, ba a kaza, duk wannan ba ta mutum bace. Din ma ya daina tunanin wai ba a taimako a kaza, ba a taimako a kaza. Ka yi abin ka, ka yi abin ka samar da abu mai kyau. Kai Bahaushe ne musulmi, kai waƙar ka da bata saba al'ada ba, bata saba addini ba. Kai abin da in ka mutu ba za ta da kai akan wani abin ya zama matsala ba. Kar kai waƙa ka zagi wani, saboda in yanzu kana jin daɗi ka zagi wani, za a zo lokacin da girma zai zo ma tsufa, a kawo wannan waƙa yan ka ji, za ka ji wani iri. Kar kai waƙa kai batsa, yau za ka iya faɗuwa ka mutu ko gobe, kuma ita wannan abin ba zai wannan ba, duk daren daɗewa yana nan. Sanda za ka yi shekara 100 ma da mutuwa, sannan wani zai samu wannan abin naka a sabo. To mutum ya aiki mai kyau, ka kalli kowane irin fatan ɗin waƙa kake, ka kawo abu mai ma'ana wanda zai karar da mutane, ko na nishaɗi ne ko na kaza. Ka yi addu'a, ka yi abinka mai kyau, ka fito ka yi, ka cire sa ran cewa sai wani ya taimake ni. In kai abinka, Allah shi zai taimake ka. Amma dai babban abin, mutum ya daina kwallafa a ransa sai wani ya taimake ni. Upcoming artists daina fitowa suna kalubalantar manyan artists akan wai ba sa taimako ko kaza. Duk wanda zai buɗe ma labarin rayuwarsa, wani zai ce ma ba wanda ya taɓa taimaka shi. To mutum ya yi abu da jininsa da ƙarfin ka, kai addu'a, kai abu mai kyau akan ko me, Allah zai iya taimaka ka. Wannan shine kawai.
Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai taken Zuciyar Jama'a, wanda Villas TV Show suka ɗauki nauyin kawo muku. A ku ci gaba da bibiyar mu a kafafen sada zumunci kamar YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da dai sauransu. Kar ku manta, kamar kullum, Villas TV Show, duka kafafenmu da wannan sunan za ku yi searching ɗinsu. Ni Adam Bilal Adam, wanda kuka fi sani da Sarkin Samari, da na shirya kuma na gabatar, nake ce muku bisala.